Jama'a barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya a taƙaice tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Gwamnatin tarayya ta shirya biyan ragowar kuɗaɗen alawus na Naira 35,000 da ake binta na tsawon watanni 5 ga ma'aikata. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ofishin akanta janar na tarayya ya fitar. A cewarsa, tun da farko gwamnatin tarayya ta riga ta fara biyan kuɗaɗe a sassa, inda aka riga aka biya wasu watanni 5. Ya bayyana cewa ragowar kuɗaɗen za a ci gaba da biyan su a kowane wata Naira 35,000 na tsawon watanni 5. Sanarwar ta ce za a fara biyan ragin kuɗaɗen bayan an biya albashin watan Afrilu na shekara ta 2025. Daga ƙarshe Makwaya ce gwamnatin tarayya na da ƙwarin gwiwan aiwatar da duk wata doka da yarjejeniya da ta shafi albashi da jin daɗin ma'aikata domin ƙara haɓaka aiki da inganci. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama mutane 15 da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma garkuwa da mutane a sassa daban-daban na ƙasar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya CSP Olumuyiwa Adejobi ya ce an kuma ƙwato makamai da dama a hannun waɗanda ake zargin. A jihar Taraba, rundunar ta musamman ta Special Tactical Squad tare da taimakon mafarauta da 'yan sa-kai ta cafke 'yan fashi huɗu a ranar 25 ga watan Afrilu tare da ƙwato bindigogi guda uku. A Kaduna kuwa an kama wasu mutum biyar da ake zargi da fashi, inda aka gano bindigogi ƙirar AK-49 da AK-47 guda huɗu a wajensu. Sanarwar ta kuma ce a ranar 17 ga watan Afrilu an kama wani mai suna Isa Ibrahim wanda ya amsa cewa ya koma Kaduna ne domin kafa wata sabuwar ƙungiyar 'yan fashi bayan kama abokan aikinsa a jihar Kwara. A rana ɗaya jami'an 'yan sanda sun yi nasarar cafke wasu mutane biyu a ƙauyen Lamido wanda suka amsa laifin fashi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta buƙaci a yi gyare-gyare ga kundin tsarin mulkin shekara ta 1999 da kuma dokar zaɓe ta shekara ta 2022 kafin babban zaɓen shekara ta 2027. Wannan na cikin wani jawabi ne da mai bawa shugaban INEC shawara na musamman, Farfesa Muhammad Kuna, ya gabatar a wajen wani taron bitar haɗin gwiwa da 'yan majalisar dokoki a jihar Legas. Cikin sauye-sauyen da INEC ke buƙata sun haɗa da damar yin zaɓe ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, damar zaɓen wato kafin lokaci ga jami'an tsaro da ma'aikatan zaɓe, damar kaɗa ƙuri'a ga wasu fursunoni, samar da kujeru na musamman ga mata da masu naƙasa da kuma tabbatar da kasafin kuɗi na musamman ga INEC. Farfesa Kuna ya ce lokaci ya yi da za a duba waɗannan sauye-sauye domin inganta tsarin zaɓe a Najeriya, tare da buƙatar majalisa da ta hanzarta kammala aikin domin INEC ta samu isasshen lokaci na aiwatar da su kafin zaɓen shekara ta 2027. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya yi Allah wadai da sabon matakin da Rasha ta ɗauka. Yana zargin ƙasar da turuɗin duniya ta hanyar sanar da tsagaita wuta na kwana 3 da za a fara a mako mai zuwa. A wata sanarwa da fadar Kremlin ta fitar, an bayyana cewa za a dakatar da hare-hare daga ranar 8 zuwa ranar 11 ga watan Mayu domin karrama ranar nasarar da sojojin tarayya suka yi kan Nazi da Jamus a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu. Sai dai shugaban Ukraine ya bayyana hakan a matsayin dabara ce ta Rasha domin nuna kyautata hali yayin faretin soja da za ta gudanar. Shugaba Zelensky ya bayyana cewa wannan sanarwa ba ta da wata niyya ta gaskiya, sai dai kawai wata dabara ce da Rasha ke amfani da ita domin kwaikwayon zaman lafiya. Zelensky ya sake jaddada buƙatar tsagaita wuta na gaggawa na tsawon kwanaki 30, yana mai cewa hakan zai ba da damar a fara tattauna diflomasiyya ta gaskiya domin kawo ƙarshen rikicin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu labaran namu a shafukanmu na sada zumunta.
Kama daga Facebook, Instagram, X, TikTok da kuma YouTube channel ɗinmu akan JKD Media da kuma JKD Media_. Sunana Zainab Salihu Yabagi nake cewa mu kasance lafiya.